إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 6 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 23 ga watan biyu shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kano Kundila. A kamar yadda muke maimaita kullum, karatun Alkur'ani ibada ce, kuma don harafi ɗaya lada 10. Allah ka ba mu ladan. Muna karantawa don neman wannan lada, sa'an nan da ƙoƙarin sanin ma'anonin da ke cikin Alƙur'ani, ayoyin da muke karantawa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. A jiya in ba a manta ba, mun tsaya kan aya ta 48 cikin Suratu Maryam. A yau za mu ɗora ƙarshen ƙisar wato Annabi Ibrahim ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى.
Na kan wannan kisar ko? Allah malaukaki ya ce falamma tazalahum, yayin da ya ƙaurace masu. In ba mu manta ba, jiya mun ji babansa ya ce ya ƙaurace masa, shi kuma ya gaya mai magana mai kyau, ya ce a'a, aminci ya tabbata a gare ka, sannan zan maka addu'a, zan nema maka gafara. Ya mai masa da magana mai kyau, amma ya ce shi ma zai ƙaurace masa da shi da abin da suke bauta ma. To wannan shine nan za a ɗora ƙarshen maganar. Ma'ana a wannan lokaci da ya ga abin yaƙi ya kai tira, ya kai ƙarshe, babansa ya kasa fahimtarsa, kuma ƙarshe in ya zauna kila zaman zai zama ba zai kyau ba, dan dai shi ba zai bauta ma abin da suke bauta ma ba. Shi kuma baban ya riga ya kafe akan wannan bauta ta gumaka. Saboda haka shine Allah ya ba mu labari, falamma tazalahum, yayin da ya kaurace masu, wa ma ya'buduna min dunillah, da ababan da suke bauta ma ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce sai muka yi masa baiwa ta Ishaqa da Yaqub.
Wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan su mun sanya su annabawa, su zama manzanni kuma annabawa. Wa wahabna lahum min rahmatina, sannan muka yi masu baiwa daga rahamar mu. Wa ja'alna lahum lisana sidiqin aliyya, muka sanya musu kyakkyawan ambato maɗaukaki. Ana suka zama za a yi ta ambaton su har duniya ta tashi. Gashi yanzu mun ji duk wanda sunansa ya zo cikin Ƙur'ani a matsayin manzo annabi, wannan falala ce da daraja a gare shi. Ibn Kasir yake cewa lokacin da Khalilul, wato Khalilullah shine Ibrahim alaihi salam, ya ƙaurace ma babansa da mutanensa, kuma ya yi wannan filla dan Allah ne, ba don ya ɓata masu ba, ya musguna masu, a'a, ya ƙaurace ne fi hijira wacce take fi sabilillah. Malamai suke cewa ita ce farkon hijira a duniya wanda wani ya ƙaurace ma masu abin da ba daidai ba saboda sun kasa fahimtar shi. Abdalahu Allahu man huwa khairun minhum, sai Allah ya canza masa da abin da ya fi wannan alkhairi, shine wa wahaba lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya yi masa baiwa ta ainihin ɗa, shine Ishaqa da Yaqub. Wannan in ba ku manta ba, kisar Annabi Ibrahim, ya yi aure, ya auri Hajara. Sannan aka yi masa umarni ya taho ya zo ya aje ta da ita da ɗanta a wannan kwari na Makka inda ɗakin Allah yake. Wannan umarni ya bi ba saɓawa, ya aje ya tafi wurin nan, ba ruwa, ba abinci, ba kowa, amma ya bi wannan umarnin ya aje Ismail ɗansa na farko kenan da mahaifiyarsa Hajara. A wannan lokaci za ku ga irin biyayya ta Annabi Ibrahim. Bai tunanin cewa to ya za a yi in bar iyalina ba ruwa ba abinci a wannan wuri ba, amma umarnin Allah ya bi ba saɓawa. Ya tafi, Allah kuma ya zo ya sanya wannan wuri ya zama shine inda ɗakin Allah yake. Ya zo wannan wuri ya aje, sai daga baya wannan mata tashi ce ta kai kawo tsakanin Safa da Marwa, ina za ta hangi alamar ruwa, dan tsuntsaye in suna sauka a wuri alama akwai ruwa kenan. To tana can tana kai kawo tana roƙo ina za ta ga ruwa, sai ta ga tsuntsaye suna sauka inda ta aje wannan ɗanata, inda rijiyar Zamzam take kenan. Wadda haka ta ga tsuntsaye na saukowa, ta dawo sai ta ga ruwa ya bulbulo inda yake kwance, wanda shine asalin rijiyar wato Zamzam. Ta sha, ɗanta ya sha. Daga nan wannan ya zama gashi nan har yau ya zama albarka a gare mu, ruwan Zamzam. Annabi ke cewa wato ainihin waraka ne ko magani ne da abin da ka sha da niyyarsa. In ka sha da niyyar Allah ya baka ilimi, sai ya baka. In ka sha da niyyar warkar da kai, sai ya warkar da kai. In ka sha da niyyar maganin yunwa, sai ya maka maganin yunwa. Wannan shine, ba kissa za mu shiga cikin ta ba tunda ba ita bace a nan. Ana dai so na son haska mana. Bayan wannan ya tafi ya koma can ƙasar Iraki kenan, ya barta. To tsawon lokaci ba haihuwa, har ma ya ɗebe tsammani daga haihuwa. Lokacin da aka aiko mala'iku za su je su halaka mutanen Annabi Ludu, a wannan lokacin suka biyo suka mai bishara ta zai sami ɗa. Ya ce ya zai samu, matarsa ta tsufa, shi ma ya tsufa, ya za su sami ɗa? Aka ce haka dai zai samu. To shine Allah ya bashi Ishaqa, da nan aka ce muka yi masa baiwa ta Ishaqa. Ya haifi ɗa Ishaqa, ya girma, ya zauna da shi har shi ma ya aure. Mahaifiyarsa ita ce Sara. Ya haifi wannan ɗa Ishaqa, ya zama annabi shi ma a gabansa. Bayan nan shi ma ya haifi ɗa Yaƙub, kaga jika kenan ko? Shi yasa Allah ya ce wa Yaquba nafilatan, muka ba shi ɗa ƙari. Nafila shine ƙari, ka gama sallah ka ƙara ta nafila, ka yi azumi na Ramadan ka ƙara na nafila. To sai Allah ya ce a wata aya can cikin Suratul Anbiya, wa Yaquba nafilatan, muka ba shi kuma jika Yaqub, shi ma annabin Allah. Dukkansu suka zama annabawa a gabansa, shi annabin Allah, ɗansa annabi, sannan kuma jikansa annabi. Akwai ni'ima da tafi wannan? Kaga ya a can An kore shi, ana ga kamar an ƙasƙantar da shi, ya tafi, sai ga ni'imar da Allah ya mashi. Annabi wato ainihin Ibrahim, baiwa da Allah ya masa tana da yawa. A wata yara Allah ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa muka kuma bashi Yaqub a matsayin ɗa. A wannan ya tabbata dukkan wato ainihin zuriyar sani, saboda aya da ta zo a cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa bayan Ishaqa ya kuma sami ɗa Yaqub, da nassi na Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, inda Allah ke ba mu labari: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Wannan aya ta 133 cikin Bakara wato tana tabbatar mana da cewa waɗannan duka zuriyarsa ne. Allah ya ce, shin ko kuna nan a halarce lokacin da mutuwa ta zo ma Yaƙub? A lokacin ne ya ce ma 'ya'yansa, shi Yaƙub, daga cikin 'ya'yansa akwai Yusuf alaihi salam, ai mun sani ko 'ya'yansa ma annabawa ne. To ya ce masu mata buduna min ba'di, wa za ku bauta ma bayana? Wannan ita ce babbar wasiya, mahaifi ya tara 'ya'yansa ya riƙa gaya masu, wa za ku bauta ma, waye Ubangijinku, waye manzonku, me addinin ku, ya ɗora su akan hanya, ya masu wasiya ta gaskiya. Dan abin da za ka ban ma 'ya'ya gado mai kyau shine ka ban masu addini. Wani abu na duniya da za ka yi ta masu wasiya su tara su waye, wannan ba lallai ne su samu ba, in sun samu ko ba lallai ya zama alheri a gare su ba. Amma wasiya ta addini da aƙida shi yake gaya musu Yaƙub, wa za ku bauta ma bayana? Ƙalu, sai suka ce na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, za mu bauta ma abin bautarka, Allahnka shine Allah Maɗaukaki mai girma, sannan za mu bauta ma Allahn iyayenka, aba'ika. Sai ya lissafa su Ibrahima wa Ishaqa wa Isma'ila wa Ishaqa. A ganan wato ainihin suka lissafa ‘ya'yansa, suka lissafa mai wanda suke magabatansa. Akwai wa Ibrahim, ba shine kakansa ba? Kakan wa? Yaƙub kenan. To shi yake tambaya ‘ya'yansa, wato da ainihin a kaka shine Ibrahim da kuma Ismail da Ishaqa. Waɗannan Ismail kaga baffa ne na shi Yaƙub, da kuma Ishaqa mahaifinsa. To waɗannan kaga ya nuna kenan su ne wanda suke gabanin Yaƙub. Sannan kuma shi kuma Yaƙub ya zo ya haifi wato ainihin Yusuf alaihi salam. Shine inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim, aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wato an khairin nas, wai waye mafi alkhairin mutane? Kala ya ce Yusuf nabiyullah Ibnu Yaqub nabiyullah Ibnu Ishaqa nabiyullah. Kuna ganewa? Sannan sai ya ce Ibnu Ibrahim Khalilullah. Ka duba dan Allah. A wata ruwayar sai da wani lafazin ya ce innal karima ibnul karim ibnul karim ibnul karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Babba ɗan babba ɗan babba shine Yusuf ɗan Yaqub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim. Wannan annabi ne ya faɗi wannan magana, waye ne mafi alherin mutane? Ya ce shine Yusuf, wanda yake babansa annabi, kakansa annabi, kakan babansa ma annabi, shine Ibrahim. Annabawa huɗu a jere. Kun ga ashe Annabi Ibrahim falalar da Allah ya masa, Allah kaɗai ya san iyakacinta. To shine a nan a dunkule sai aka ce wato ainihin wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Sai aka ce kullan ja'alna nabiyya, dukkan su kuma mun sa su zama annabawa. Wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Muka yi masu baiwa daga gare mu. Bai wannan ita ce ta annabta. Babu wata wato falala da tafi annabta da manzanci falala. Eh, duk wani a yau a duniya mataki sai dai zama waliyi, amma ba zai zama annabi ba. Wannan an riga an kulle da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka fassara cewa wato ainihin me ake nufi da wannan a ainihin lisana sidiqin, Aka ce shine as-sana'ul hasan, ambato kyakkyawa da za a yi ta musu har duniya ta tashi. Duk da ka karanto Qur'ani ka zo nan sai ka ambace su, kuma wannan shine ambatan da wato falala da Allah ya ba su, an ambace su cikin Qur'ani, littafin da ya fi kowane da Allah ya saukar a ban ƙasa shine Alƙur'ani. Sannan kuma gashi nan kuma zai zama cewa za a ɗaukaka su maɗaukai, wato matsayi maɗaukaki da ya fi komai shine matsayi na annabta. Mai Allah ya ce? Wannan ita ce ƙarshen ƙissar Annabi Ibrahim a nan a dunkule, wanda za ta zo a sauran wurare. Suratul Anbiya za ta zo a can baya, mun ji ta cikin Suratul Ali Imran, cikin Suratul Shura, sauran wurare daban-daban za ka yi ta samun ƙissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Mai Allah ya ce?
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Na'am.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Na'am.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Na'am, Allah madaukake ce wa fil kitabi Musa, ka ambata a cikin littafi shine Alqur'ani isar Musa alaihi salam. Innahu kana mukhlasan, lallai shi ya kasance zaɓaɓɓe, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance shi ma manzo kuma annabi. Wa nadainahu min janibi duril ayman, mun kiraye shi, ka tuna ko ka ambata lokacin da muka kiraye shi a gefen dutsen nan na ɗor, wato ta ɓangaren dama, wa qarrabnahu najiya, muka kusanto da shi domin ganawa. Wa habna lahu min rahmatina, shi ma muka yi mashi baiwa daga gare mu tara, wato muka yi masa baiwa daga rahamar mu, shine baiwa ta annabta kenan da kuma baiwa ta zance da shi kai tsaye. Sannan muka yi masa baiwa kuma ta akhahu Haruna nabiya, muka sanya ɗan uwansa Haruna shi ma ya zama annabi bisa neman da ya da roƙon da ya yi, Allah ya nuna ya karɓa masa wannan addu'a. To yanzu an gama mana waccan kissa, sai a taƙaice kissar Musa alaihi salam. Musa alaihi salam kun san kissar shi ta zo wurare da yawa. Kissar shi kusan ta fi faɗi da yawa a cikin Alƙur'ani da sauran annabawa, da ambatansa da yawa ya zo a cikin Alƙur'ani. Wato ainihin bayan kissa ta Ibrahimul Khalil sai aka bibiye ta, aka yi adafin kissa ta Musa Kalimullah, wanda Allah ya ce anan waskur fil kitabi Musa, ka ambata cikin littafi Alƙur'ani kenan. Wannan kaɗai ya ishi waɗannan manzanni falala, ya zan cewa duk sunansu ya zo cikin Alƙur'ani, ambatansu ya zo. Shi kuma Alƙur'ani yana nan har tashin kiyama za a ta karanta shi. To Allah ya faɗi ƙarara ka ambace su, ƙissarsu da sunansu a cikin littafi shine Alƙur'ani. Ƙissar wa Musa alaihi salam, innahu kana mukhlasan, shi ya kasance zaɓaɓɓe. A wata ƙirar kenan mukhlasan da ima lamun ɗin nan fataha. Akwai inda kuma yaka ce mukhlisan da yi mata kasara, wato ainihin mai ikhlasi kenan. Malaman tafsiri suka ce babu karo da juna, mai idan Allah shine Allah ke zaɓa ya zanna shi. Sannan kuma zaɓaɓɓu annabawa da Allah ya zaɓa ai su ne masu ikhlasi, yasa duk ƙira'o'in suka zama mutawatirai, wato karɓaɓɓu yaddaddu. Ko ka ce wato mukhlasan ko ka ce mukhlisan, duka ƙira'a ce cikin ƙira'o'in nan guda bakwai tabbatattu. Wa haka malamai suka karanta wato na ƙira'a, ko in ce ɓangaren ulumul Qur'an. Kana mukhlasan, ya kasance zaɓaɓɓe. An ce mukhlasan ma'ana mustafan kenan, wanda Allah ya zaɓe shi. Shi yasa wata ayar can cikin A'raf Allah ya ce inni stafaituka ala nasi, ni na zaɓe ka akan mutane, na fifita ka akan su. A zamaninsa babu wani wanda ya fi shi falala. Sannan an ce mukhlasan nan kuma wato ainihin a matsayin wato ainihin wato an ce mukhlasan zaɓaɓɓe, amma an ce mukhlisan wanda yake mai yawan yi dan Allah, mai yi bisa mai tsarkake Allah da bauta, Kuma mun sa Annabi Musa irin gwagwarmayar da ya gamu da ita. To shi ma Allah maɗaukaki a nan wurin ya ba mu kisarsa a taƙaice, wanda ya zo a wurare da yawa an fada da kisar Musa alaihi salam. Allah ya ce wa kana rasulan nabiya, ya kasance manzo ne kuma annabi. Kun ga duk biyun, wani wurin sai a ce nabiyan kawai, amma na aka haɗa sifofin guda biyu, ta risala da kuma ta nubuwa. Wa nadainahu min janibi duril ayman, muka kiraye shi a gefen dutsen nan ta daman dutsen Ɗuri Sina. An ce ɗuri sunan dutse ne, Sina kuma wata sahara ce, to dutsen auren yake a nan. Wato Allah ya kira shi wa qarrabnahu najiya, muka kira shi domin ganawa. Ganawa, Annabi Musa ana kiran shi Kalimur Rahman. Shi kadai Allah ya bashi wannan, shi kuma Allah ya kira shi ya je inda ya kira shi, sannan Allah ya magana da shi, ya ji sauti na Ubangiji, ya ji sauti na Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan wuri ya ba shi allunan Attaura a rubuce. Wasu ayan duk sun kawo mana wannan, a wasu surorin aka yi bayani. To a wannan wurin Ɗuri Sina ɗin, a nan ne ya gana da Ubangiji lokacin Allah ya yi magana da shi kai tsaye ba tare da mala'ika tsakani ba. Ya ba shi wannan saƙo na wannan Attaura a cikin allunanta ya karɓa. Shine a nan aka ce wa ƙaramnahu najiya, muka kusanto da shi, muka kuma nemi ganawa da shi a wannan wuri. Wasu mun je wancan wuraren sai mu faɗaɗa bayani. Wa habna lahu min rahmatina, sannan muka yi masa baiwa daga rahamar mu ta cewa muka sanya akhahu Haruna nabiya, muka sanya ɗan uwansa Haruna ya zama shi ma annabi. Malamai suka ce wato ba wani da ya yi ma ɗan uwansa ta goma shi da abin ku zo ku gani kamar irin abin da Musa ya ma ɗan uwansa Haruna. Don me? Shine ya nemi roƙi Allah ya ba shi, ya matsa, wato ya taimaka mai da shi wajen aikin shi na isar da saƙo. Allah ya amsa mai addu'a. A wata sura can cikin Suratul Ƙasasi ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rida'an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Wato ya ce da ɗan uwana Haruna wanda yake shi ɗin nan ya fi ni fasaha wajen magana, ya fi ni wato iya magana, saboda me? Fa arsilhu ma'iya, ka aika ni tare da shi, shi ma ya zama manzo, rida'an, ya zama mataimaki a gare ni, in na magana yusaddiquni, ya gaskata ni. Nan ne ake samun waziri ko wato makusancin shugaba. Ashe waziri yana da asali, yana da muhimmanci, amma ana so waziri ya zama waziru sidiƙin, na kusa da sarki mai gaya masa gaskiya, in ya faɗi gaskiya ya gyaɗa kai ya gaskata shi, amma inda zai kuskure fa ya gyara masa. Wannan shine waziru sidiƙin. Irin su annabi ya samu gefensa, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Ali da sauran manya-manyan sahabbai suka zama su ne kewaye da shi. Annabi manzo ne, baya masumi ne, baya kuskure. Suna nan tare da shi suna ƙarfafarsa abin da yake na da'awa. Abubakar ya sami wazirai su Umar, su Usman, su Ali da sauransu. Shi zai iya kuskure saboda ba ma'asumi ba ne, isma ta tsaya kan manzanni. Bayan manzanni, sahabbai duk da darajar su ba ma'asumai ba ne. Hakanan malamai a yau, duk wani ƙoƙarinsu na karantarwa da alamarsu ta imani, ba masumai ba ne, za su iya kuskure. Wanda za su zama kusa da su na ɗalibai, hakan nan sarakuna da masu mulki wanda za su zama kusa da su, to ya kamata su zama wazira sidiƙin, masu gaya masu gaskiya, sun faɗi gaskiya su ƙarfafe su, in suna wani abu na daidai su taimaka masu, amma inda suke kuskure su nuna masu. Yasa za ku ga su Umar lokacin wani lokacin suna ja da Abubakar, suna ja da shi a wani abin da ba nasi ba ne, kuma ya gane kuskuren shi ya dawo kai daidai. Haka nan Umar duk zafinsa, waziransa da ministocinsa a zamaninsa suna ja da shi, kuma su ya sauko ya bi maganarsu.
To haka ya kamata in Allah ya azurta ka da ilimi, to ɗaliban da ke kewaye da kai kakka su su riƙa zuga ka su kai ka inda bai dace ba. Duk in ka faɗi magana da daidai su ce eh daidai ne, amma kuskure nan ma su ce eh haka ne, wannan kuskure ne. Ba a taimaka ma malam ba, an tusa shi cikin abin da zai halaka. In ya yi kuskure a nuna masa cikin hikima. Hakanan sarki, fadawansa su zama masu nuna masa gaskiya, ba duk abin da ya ce ba su ce na'am, har ma su riƙa faɗin abin da bai faɗin ba su ce shi ya faɗi kuskure ne. In ya yi kuskure su nuna masa cikin hikima. Hakanan shi ma gwamna, kwamishinoninsa su zama masu faɗa masa gaskiya. In ya yi daidai su ƙarfafe shi, su taimaka masa. In ya kuskure kuma su nuna masa. Hakanan shugaban ƙasa shi ma da ministocinsa. Wannan duk mun fahimci shi ƙarƙashin nan, domin cewa ya Allah ya taima, wato ya aiko Haruna ya zama shi ma mataimaki a gare shi. Yusaddiquni, ya ce inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoron mutanen Fir'auna kasu ƙaryata ni. A wata ayatin cikin suratu Ɗaha cewa ya qad utita su'ulaka ya Musa, haƙiƙa an amsa maka addu'a ka ya Musa. Wannan abin da ya roƙi Allah a bashi ɗan uwa ya taimaka masa. A cikin suratu Shu'ara sai Allah ya ce fa arsil ila Haruna, ko haka ne? Fa arsil ila Haruna wa lahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun. Ka aika Haruna shi ma ya zan tare da ni, ya zama tare da ni, domin ni ina da laifi a wurin su ƙibɗawa mutanen Fir'auna, ina jin tsoron kasu kashe ni. Kun san ainihin Annabi Musa da ya fito daga gidan Fir'auna zai tafi, ya gamu da wani Baƙibɗe da wani ba Isra'ila suna faɗa. Saboda haka a wannan lokacin ya je zai raba faɗa, garin raba faɗa bisa tsautsayi ya ɗan taɓa Baƙibɗe, ya ɗan mare shi, shikenan ya faɗi ya mutu bisa ƙadara ta Ubangiji. Ba wai da gangan yayi ba, garin raba faɗa ne. Saboda haka kaga can ya gudo, nan kuma gashi wani tsautsayi ya yi kisan kai, kuma ɗan uwan dangin Fir'auna, ya kuke tsammani? Saboda haka shine wani ya zo ya gaya mai wanda ke ɓoye imanin shi a fadar Fir'auna cewa ana neman shi ruwa a jallo za a kashe. Ya ce ka gudu, shine ya gudu ya tafi can wani gari Madayana, ya sami wani dattijo wanda kun san kissa da 'yan matansa, ya je ya ba su ruwa ya taimaka masu. Ɗayar ta ce a nemo shi, da babansa ya ce yana kira ka zo. Ya zo, ta ce wannan ya kamata a ɗauke shi mai aiki, eh, domin mutum ne ga ƙarfi ga amana. Wanda aka ya ce to za ka yi man kiyo tsawon shekara 8, in ka ga dama ka cika 10 a matsayin sadakin ya da zan baka aure. Wani sadaki mai tsada, ina matasa masu yin aure a bilis, shekara 8 ana kiwo a matsayin sadakin aure. Kaga shekara 8 ai da yawa shekarun ko? To kaga haka yayi Annabi Musa ya gama, aka bashi mata ya taho. To wannan da ya taho kuma sai gashi ya taho da matarsa, shine nan ake ba mu kissa. Ya taho yana tafiya, ya zo daidai wannan Ɗur Sina, sai ya hangi wani haske na wuta, ga sanyi muku-muku, suna jin sanyi. Ya ce matar ta dakata ya je wurin wancan haske ko ya samo masu garwashin wuta da za su je ɗumi. Ashe wannan wuri haske ne na Ubangiji Subhanahu Wataala. Shine da ya je aka kira shi, aka yi masa wannan kira da muke karantawa nan a dunkule. Kun san Qur'ani yadda yake ko? Shine wa nadainahu min janibi durul ayman, sai muka kira shi a gefen wannan dutse na shi Ayman, wato na Sina, gefen wannan ɗuri ɗin muka kira shi ta gefen shi. Wa qarrabnahu najiya, muka gana da shi, inji Ubangiji, muka kusanto da shi muka gana. To a wannan ne Annabi Musa ya taho, ya baro, ya karɓo matar shi, ya taho a wannan lokaci mata ɗaya, amma ya kira ta ahali a lokacin da ya ce ta jira shi. Shine wato falala aure kenan. Matar shi ɗaya tak, amma ya ce ahalinsa, bai ce mata ba. Ya iyali na, ku jira ni in je wurin wutaccen in dawo. Shine ake cewa yau in ka yi aure daga yau An tashi gaisawa da kai za a ce maka ne ya iyali, ka ce lafiya lau. Ya samu wancan ya zo su ji ɗumi, ashe wani alherin zai karɓo. A nan ya karɓo risala, ita ce Attaura, ya taho. To da ya taho kuma sai aka ce fa inda zai tinkara, ina zai tinkara? Wurin Fir'auna. Tashin hankali. Fir'auna dama yana neman wanda zai ja da shi ya gama da shi, sannan ga laifi ya yi, kuma aka ce tinkarai. Kun ga yadda da'awa take, yan uwa, a nan kaɗai ka suranta yaya tashin hankali. To a tashin hankalin ne sai ya roƙi Ubangiji cewa ni ga halin da nake, ina jin tsoron su, walahum alayya zambun akhafu an yaqtulun, ina da wani laifi da na yi masu, ina jin tsoron su kashe ni kaɗai, ka ƙarfafe ni da ɗan uwana Haruna, kila ya zama mataimaki a gare ni. An gane da kyau. To shikenan, Allah Maɗaukaki ya ce wato an karɓa maka wannan addu'a taka, qad utita su'ulaka ya Musa, wannan roƙo naka an baka shi. Kenan kaga shine malamai suka ce to babu wani wanda ya sami shafa'a ta ɗan uwa, ya taimaka ma ɗan uwa irin abin da Musa ya taimaka ma Harun. Sababin roƙon da ya yi, shikenan shi ma ya zama manzo, ya zama annabi, ya zama manzo, aka aiko shi tare da ɗan uwansa Musa alaihi salam. To kuma haka ake kai kuma in kana da ɗan uwa mai matsayi, shugaba ne, wato mulki garai, ilimi garai, dukiya garai, to fa ka taimaka mai, kamar yadda Haruna ya taimaka ma Musa, bai kwaye mashi baya ba. Ku duba lokacin da ya tafi ya bar shi da su Bani Isra'il, suka je cikinsu aka sami wani ƙirƙiri ɗan maraƙi ya ce shi za a bauta ma. Musa alaihi salam ya dawo daga miƙati, ya zo ya tara kuma gashi an rabo su daga fitinar Fir'auna yana kakkashe su, maimakon su gode ma Allah su bauta ma Allah shi kadai, kuma sun koma suna bauta ɗan maraƙi. Nan ma ya zo ya same shi hankali a tashe, ya kama gemun shi yana ja, yaya kai kaza ya ce a'a, kar ka abin nan ɗina, wato kunyata ni ga wannan mutanen, ba ni ne ba. Ga yadda ya kawo kisar a taƙaice. Almuhim dai kisar Musa tana da yawa ‘yan uwa, kuma tana da faɗi, amma na a nan tsakuro mana ita saboda ana jero wasu annabawa da suke muke jin su. Za mu ɗora na gaba yanzu. Musa alaihi salam kina mai Allah ya ce?
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ko akwai sauran? O a cikin ayar, malam ya ce wai abin da aka fa'idanta a cikin abin da muka fa'idanta shine shi Musa an karrama shi da aka ambace shi cikin littafin da za a ta karantawa tashin kiyama, Alƙur'ani kenan. Sannan kuma yana cikin manya-manyan wato manzanni ko ulul azmi minar rusul. Guda nawa ne? Guda biyar. Akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Isa, akwai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan tabbatar da siffar zance ga Allah, wanda Mutazilawa suke korewa da wasu firƙoƙin. Allah ya yi zance, ya gana da Musa kuma ya yi zance da shi, ya ji sautinsa. To wajibi ne mu tabbatar da wannan siffa ga Allah. Allah yana zance, ga Ƙur'ani nan a gaban mu, zancen Allah ne. Sannan falalan Musa alaihi salam, inda Allah ya zaɓe shi ya gana da shi kai tsaye ba tare da wani shamaki ba, wannan falala ce ga Musa, shi yasa ake kiran shi Kalimun Rahman. Sannan wato ainihin asalin annabtar Haruna alaihi salam ta zo ne sakamakon abin da Musa ya nema masa, wato ainihin ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa masa. Su ne ababen da muka fa'idanta. Na mai Allah ya ce?
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Na'am.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na'am.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa fil kitabi Isma'ila, ka ambata, manzo ake ta mawato bashi labarin manzanni da annabawa magabata, ka.
Ka ambata cikin littafi, shine Alqur'ani, kissar Isma'il alaihi salam, innahu kana sadiqal wa'di, lallai shi ya kasance mai gaskiyar alƙawari, wato mai gaskiyar cika alƙawari. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo shi ma, kuma ya kasance annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, ya kasance yana umarta ahalinsa da sallah kuma yana umarta su da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance yardajje a wurin ubangijinsa. Wannan ita ma kisar Ismail ce alaihi salam aka kawo mana ita a dunkule. Ibn Kasir ya ce bayan wato ainihin yabo da muka ji can da aka faɗi Musa alaihi salam, kuma sai aka tsallaka aka kawo mana kisar Ismail bin Ibrahim Khalilullah, wa huwa walidu arabin Hijaz, shine mahaifi ko kuma kaka wanda yake na Larabawa na Hijaz dukkan su gaba ɗaya. Da annahu kana sadiq alwa'di, ya kasance wato ainihin mai gaskiyar alkawari. Ya kai ya sami wannan siffa ta sadiq alwa'adi? Wato a ya sami wannan, an ta kawo kisoshi daban-daban, akwai Isra'iliya da ba su inganta ba, amma Ƙur'ani ya tabbatar mana inda ainihin wato babansa cikin abin da aka jarabci Annabi Ibrahim kuma ya cika, shine lokacin da aka umarce shi da yanka ɗansa, ya yi layya da ɗansa. Kun ga Annabi Ibrahim jaraba iri-iri da ya gamu da ita ko? Daga ci ka duba can wacce muka ji ɗazu. To haka na aka jarabce shi da kuma cewa ga ainihin ɗansa nan ya yanka. To a wannan lokaci ɗan nasa da ya tinkarai sai ya ce satajiduni insha Allahu minas sabiri, da sannu insha Allahu za ka same ni cikin masu haƙuri. Ana kamar kar ka damu kenan, ni dai in ta ɓangare na ne ba ja ba musu, in dai umarni daga Allah kawai ka zartar. Ka duba dan Allah ‘yan uwa, ɗa mai biyayya kenan. Yau ka duba yau yadda ake fama da ‘ya'ya da iyayensu, musamman Allah ya ba su wani abu da iyayen za su ɗan nema wurin ‘ya'yan, sai ta masu kwane-kwane suna masu abin nan. Ka duba shi ran shi ne zai bayar za a rasa, kuma ya ce me kake gani? Ga abin da aka yi umarni, ya ce za da sannu za ka same ni mai haƙuri in Allah ya so. Wannan haka kuwa aka yi har lokacin da ya kwantar da shi, watallahu liljabin, lokacin da ya kwantar da shi abin da ya rage a yanka kawai, sai ga rago daga Ubangiji. Eh, bi zibhin go azim, sai aka zo da rago babba wanda yake za ya isa yanka yanka na layya a matsayin fansa ga shi Ibrahim alaihi salam. Wannan lokaci wannan biyayya da ya yi ita ce Allah ya yaba mashi cewa sadiqal wa'adi, mai cika alkawari. Alkawarin da ya ma baban shi da ya tasa shi ya tafi za su je a yanka shi, bai ja da shi ba, bai yi musu da shi ba, nan take miƙa wuya ya ce gashi duk abin da za a yi shi a shirye yake. Fasaddaqa fi zalika, Ibn Kasir ya gaskata abin da ya alkawari. Fasadaqa alwa'ada min, wato fasidiqul wa'd min sifatil hamidati, wato cika alkawari yana cikin siffofi na ababen yabo da godiya. Kama anna kulfahu min sifati azzamima, kamar yadda saba alkawari shi kuma yana daga cikin munanan ɗabi'u marasa kyau, kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan an inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Shi ya faɗi cewa zai yi haƙuri da abin da za a yi masa ya ɗauka, ya je kuma ya cika. Shi yasa girman zunubi ya girma a wurin Allah. Ku riƙa faɗin abin da ba za ku aikata ba. A faɗi abu, kana malami, kana almajiri, kana ɗan siyasa, kana mai kuɗi, zan yi kaza, ka ƙi cika alƙawari. Wannan malamai suka ce siffa ce ta munafukai. Yana daga cikin alamomin munafukai alkazib ko? Eh, shine idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina Khana, kamar da ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim. Sifofin munafunci ne munafukai. Ya zama in kai alƙawari za ka yi magana kai ƙarya. In za ka yi alƙawari aka yi alƙawari da kai ka saba. Idan aka amince maka kai cin amana, kai ha'inci. Wannan ina ta maimaita mana saboda halin da muke cikin uwa, ɓangaren mu'amala ta munana, ta ƙazanta tamu yau ta wannan al'ummar. Waɗannan sifofi na munafukai ne: saba alƙawari, cin amana, magana ta ƙarya. To mai ƙoƙari mu nisance su. Shi yasa wato ainihin duk sanda wani ya siffanta da siffa kyakkyawa, to sai a ce wannan siffa ce ta muminai. Sai da ya siffanta da siffa mummuna, sai a ce siffa ce ta fasikai. Cika alkawari siffa ce babba, yan uwa. Shi yasa wurare da yawa ta zo wato a cikin Alkur'ani. Ba shi yadda muka ji a wannan wurin, annabi wato ainihin Isma'il yana da cikin babbar siffa shi da Allah ya siffanta shi da ita. Kun gane da kyau? A cikin wato Ibn Kasir ya kawo mana wurare da yawa na misalai. Daga ciki shine ya kawo mana alkawari da manzo yayi yana da kafin wafatinsa, ya yi Jabir ɗan Abdullah alkawari cewa idan wato zakka ta Baharaini ta zo, to ya zo zai bashi kamface na hannu ɗaya, biyu, uku. Kafin wannan dukiya ta Baharaini ta zo, sai Allah da ikon sai ya karɓi ran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, bayan nan Abubakar ya alkawari duk abin da annabi ya alkawari zai zartar, to a zo wurin shi. Ya shelantawa ya ce duk wani wanda yake da alkawari tare da manzo, to ya zo, zan cika mai alkawarinsa. Shine Jabir ya zo wurin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kaji kaji abin da muka yi da manzo, ya ce idan dukiyar Bahraini ta zo, ka san Jabir a mutu an bar shi da marayu ko? Eh, babansu ya yi shahada, yana ci wanda suke shahada a Uhudu, babansa wato Abdullahi, an ban masa kuma yara mata marayu, ga kuma bashi akan babansa. Saboda haka ya ce ya zo. Shikenan ya ce ka zo, me maka alkawari? Ya ce alkawari zai bani kamfacin hannu ɗaya, biyu, uku na ainihin dirhami. Shikenan ya ce to ka zo, dukiya ko ta zo. Shine da ya zo aiko haka ya mashi, ya ce ainihin wato fagharafa biyadaihi min almali summa amarahu fa'addahu fa iza huwa 500. Ya umarce shi ya kamfaci wannan dukiya ta dirhami da ta zo. Ya ce sai na kamfata da hannuna, na je na ƙirga, sai na ga dirhami 500. Kana ganewa? Ya ce saboda haka misalaiha ma'aha. Ya sake bani kamface na biyu, na uku, kowane aka ƙirga ɗari biyar biyar. Kaga nawa kenan? Dirhami 1,500. Nan Abubakar ya cika alkawari. Saboda me? A nuna mana cewa Ibn Kasir ya kawo wannan don ya nuna mana cika alkawari halayya ce ta annabawa, halayya ce ta manzanni, halayya ce ta mutane na ƙwarai. Yasa Abubakar ya cika abin da annabi ya alkawari da shi. Muna ganewa da kyau? To sai maganar wa kana rasulan nabiya da aka ce shi annabi Isma'ila, a can annabi Ishaqa an wasafa shi da siffa ta annabta kaɗai, shi kona aka haɗa rasulan nabiyan. Ana so a nuna falalar Isma'ila babba ce, tana gaba da falala ta Ishaqa, domin Isma'ila shine kakan manzan Allah, manzan Allah kuma shine shugaban 'yan adam gaba ɗaya. Domin haka annabi ya ce ana sayyidu waladu Adam wala fakhar, ni ne shugaban 'yan adam kakab ba da alfahari ba. Haka annabi ya ce. To Ismail shine kakan wato manzo wanda yake manzan kuma shine shugaban halittu gaba ɗaya. Shi ko kaga Ishaqa shine wato ainihin kaka na ɓangaren wato Banu Isra'il, wato iyalan wato Yaquba kenan. Yanan dangi na annabawa wanda suke ɓangaren Isma'ila shine wanda ya fi kowa kima, shine manzo. Shi kuma can Ishaqa ɗayansa kenan Yaqub da jikoki da sauransu. To shi yasa malamai suka ce sai aka wasafa shi da risala da manzanci a wannan wurin. Inna Allah astafa min walad Ibrahim Isma'il.
Ya inganta cikin hadisi, manzo ya ce lallai Allah ya zaɓa daga cikin 'ya'yan Ibrahim, ya zaɓi Ismaila, ya zama daga nan tsatsan annabi ya fito. Eh, wannan babbar falala ce. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati wa kana inda rabbih mardiya. Ya kasance yana umartar ahalinsa. Kaga nan ma ahali aka ce, ta yi matarsa ce ɗaya a lokacin, amma aka kira ta ahali ko? Kaga ashe mace ba ƙaramar daraja ba ce, da bambanci kullum tsakanin mai mata da mara mata. Kaga kai akwai matarka, sai dai akwai nauyi na umartar ta da ke sallah ko? Haka nan ahali su ma ‘ya'yanka akwai bayani da cewa ka umarce su da yin sallah, kamar yadda nan aka wasafa shi Annabi Isma'ila yana umarta ahalinsa da sallah da zakka. Me yasa aka haɗa sallah da zakka? Sallah haƙƙin Allah ce, ibada ce tsakaninka da Allah. Ita kuma zakka ibada ce tsakaninka da Allah kuma tsakaninka da bayan Allah. Wannan ta waccan tana kyautata dangantakarka da Allah, wannan zakka tana kyautata dangantakarka da Allah kuma dangantakarka da bayan Allah. Mai zakka yakan sami ƙauna a cikin wanda yake masu zakka. Mai kuɗi yana cikin talakawa kuma yana masu zakka, to za a sami ta ƙaro, su za su sassauko daga gabar da suke ma mai kuɗi da hasada. Shi kuma jin ganin su da yake ba kowa ba, zai miƙa masu. Wannan miƙawar sai ta rage hasada da ƙulli da gaba. Shi yasa sai aka sanya zakka tsakani. Eh, na sama mai akwai ya sako, mara akwai shi kuma ya cafka. To sai ka ga an haɗa a tsakiya, sai ka ga masu marasa akwai suna addu'a ga masu shi, sai Allah ya sanya ma dukiya albarka. Su kuma masu shi sai ka ga dukiya ta sami katanga da kariya daga annoba. Yanzu abin da ke faruwa na ibtila'in gobara da abubuwa na hasara ta dukiya, wasu na da alaƙa da rashin fitar da haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah, zakka haƙƙi ne na Allah, na bayan Allah, ba naka ba ne. Kana da miliyan 40, miliyan 1 ce tak za ka cire, miliyan 39 naka ne. Ku duba dan Allah zakka da take da sauƙi uwa, 39 miliyan, sai ka tara miliyan 40 sannan za ka fitar da miliyan 1, saura din naka ne. Amma shaidan sai ya hana, sai ka ga wasu ba sa yin zakkan nan. To ga sha nan mun ji an umarce shi, wato ainihin cewa yana umarta ahalinsa da su yi sallah, su yi zakka. Saboda me? Saboda matsayinsu. A haka nan Ibn Kasir ya kawo mana wato ƙari, amiran biha li ahlihi, wato ainihin kama ƙala ta'ala li rasuli, kamar da Allah maɗaukaki umarci manzonsa: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa. Wannan cikin suratu Taha kenan. Allah ya umartan manzo cewa ka umarci ahalinka da yin sallah kuma ka yi haƙuri ga juriya akan yin ta. La nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba. Da kai karan kanka gobe kiyama ba za a ce shin ka tara ma kanka kuɗi kuwa ko baka tara ba. Haka nan ba za a tambaye ka iyalinka ba, ka tara masu dukiya, ka ban masu gado ko ba kai ba. Amma za a tambaye ka, kayi sallah? In dukiyar ta kai zakka, kayi zakka? Amma magana tara dukiya ma kanka, Allah ba zai tambaye ka ba. Wannan Allah ne in ya so za ka tara, shikenan, da ka taɓa sai ka ga ta taru. Muna ganewa? Haka nan 'ya'yanka, in baka ban masu gado ba, Allah ba zai titse ka ba, me yasa baka ban masu gado ba? In da rabon ka mutu ka ban masu wani abu, shikenan su gada. Amma wato za a tambaye ka waɗannan abubuwa. Wal aqibatu littaqwa, sannan ƙarshen al'amari fa ina ga masu takawa, kyakkyawan ƙarshe ina ga masu takawa gobe kiyama, Allah ya sa mu cikin su. A wata cikin suratul Tahrim Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidad. Allah ya ce ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunan ku da ahalinku daga wata wuta ta musamman wacce makamashinta duwatsu ne da kuma wato mutane da duwatsu, kuma a kanta akwai mala'iku masu kaushi, masu tsanani. Allah ka tsare mu. Yasa Ibn Kasir ya kawo cewa ashe iyali ana umarta su da su yi sallah. Yau da masallatan kamsu salawat da irin na Juma'a duk ana umarta dangi da iyali su fita sallah, wallahi su mana kaɗan. Kowane mai gida da asuba Zai umarci yaran su tashi a tafi sallah, kamar yadda yanzu ake cikin Ramadan ɗin nan. Zaka ga masallatai sun cika dam har waje, saboda kowa ya yi sahur ya fito da baban da 'ya'yan. Amma an gama azumi shi kenan, an sa shi uban ne zai riƙa zuwa sallar, su kuma 'ya'yan ba ruwan, suna can suna ta bacci. Kila an kwana ana game, ana kallon waya, shikenan bacci ya kwashe. To ya kamata mu gyara. Kai uba dole ne ka riƙa umartar 'ya'yanka, saboda hadisi kun san ya inganta. Annabi ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara 7. In sun kai 10 ku dake su a kanta, sannan ku raba wurin kwanciyarsu, mata daban maza daban, a daina barin su a shimfiɗa ɗaya, abinda ba a so sai ya faru. To kaga dole ne mu gane wannan. Hadisi ya inganta, Ibn Kasir ya kawo mana shi, hadisi Abu Huraira. Annabi ke cewa Allah ya ji kan mutumin da yake tashi da daddare ya farkar da matarsa, ita ma ya tayar da ita, har ma in ta ki tashi ya ɗan yayyafa mata ruwa. Kuma Allah ya ji kan matar da ita ma take tashi cikin dare ta yi sallah ta tada mijinta, in bai tashi ba ta ɗan shafa mashi ruwa. Wannan hadisin Abu Dawud ne, wanda yake ya zo cikin sahiha na Ibn na Albani, cewa Allah annabi ya addu'a Allah ya ji kan mijin da ke tashi ya sallar dare kuma ya tada matarsa. Allah ya ji kan matar da take tashi ta tada mijinta. Sai mu daure ɗan uwa mu riƙa kamantawa ƙarƙashin wannan hadisin. A haka ya ƙara cewa wato a wani hadisin shi ma yana da muhimmanci ƙarƙashin wannan mu karanta shi. Annabi ya ce idza staiqaza rajul min al-layli wa yaqaza imra'atahu fa salla ya raka'ataini. Idan mutum ya tashi da daddare ya tada matarsa suka tashi suka taru suka yi raka'a biyu ta nafila, kutiba min adh-dhakirina alladhina wa ko wato min adh-dhakirina Allah kathira wa dhakirat, za a rubuta su cikin masu ambatan Allah da yawa, masu kuma wato suna cikin ko masu zikiri. Allah raka'a biyu matarka ka tashi ka tada ita ku yi a cikin dare, to za a lissafa ku cikin masu wato ainihin ambatan Allah masu da yawa cikin dare. Kaga wannan duka yawanci ba a cika yi ba, to sai mu ta ƙoƙari mu ta yi. Idan yara masu aiki an gaji ba iya tashi, to wanda shekaru suka tura bacci ya fara raguwa, ko ba haka ba ne? Wanda ya kai shekara 70 ko sama za ka ga bacci tun wajen 3 ya farka, baccin ya ƙare. Bacci ana daɗa shekaru yana raguwa, ko? To a wannan lokacin ai ta yawaita na filfili, ai ta yawaita azkar, a daina biye mawaya ɗin nan. Yanzu ka girma kai ta biye mawaya da labarai na tashin hankali da firgici, duka mai ƙoƙari mu nisance su. Na ɗauka za mu gama mu shiga ƙissar Idris, sai aka nuna min kamar lokaci ya ƙare. To sai mu tsaya nan. Abin da makaranta daidai Allah ya mana tare a alada. Muna kira dai ga shugabanninmu, manyanmu da dattawanmu, lallai su sami mahaɗa inda za su haɗu su haɗa kansu, manyanmu na arewacin Najeriya, domin tunkare yaƙin da ke gabansu. Irin abin da muke fuskanta mara daɗi yana buƙatar sai an haɗa kai. Kullum babu yadda za a yi sun yadda za ku rarrabu, to lallai za ku kasa yaƙin da ke fuskanta, yaƙin da ke fuskanta ku. Sai an sami haɗuwa. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kada ku yadda ku harko da igiyar Allah, wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan shi ke gaban wato manyanmu. Yara ba za su iya haɗa kai sai da manya. Sannan ƙoƙarin aibata mutane na ƙwarai, yanzu muka gama magana, annabawa ne kaɗai masumai, amma wani abu da aka shigo da shi yanzu na ƙoƙarin aibata manya, babba sai a ɗauka ba zai kuskure ba. A'a, dukkan mu babu wani ma'asumi, da 'yan siyasa mu da malamanmu, saboda aka riƙa ɗaukan su ɗaya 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 ana ɓata su, ba za a faɗi alherin su ba a kafafenmu na yaɗa labarai na social media. Yana cikin wuƙar da muke daɓa ma kanmu. A ɗauki wani babba ana faɗin aibin shi, ba za a faɗi alherin shi ba. A ɗauki malami ya yi wani kuskure ɗaya cikin 10, a ɗauko ɗayan a ta yaɗawa, ba za a faɗi alherin shi ɗaya biyu ba. Haka masu mulkin mu sun yi daidai sun yi kuskure, sai a ɗauko kuskuren a ta yaɗa, ana muna daɗa ma kanmu wuƙa, sai mun gyara wannan kuskuren, ba daidai ba ne. Muna tare da wasu su ba za ka taɓa ji suna sukan 'yan uwansu ba, ba ciya muka yi mai laifi a ɓoye laifinsa ba.
Ko ba ca muka a goyi bayansa ba, ba ca muka a ɗaure mai gindi ba kan kuskuren. Laifin shi na nan, kuma hisabi na nan tsakanin shi da Allah. Kowaye, ko malami ne ya kuskure, yana nan hisabi tsakanin da Allah. In mai kuɗi ne ya kuskure, in mai mulki ne, amma ba wannan abin za mu yi ta yaɗawa ba tsakaninmu. Muna daɓa mu kan muka mu gyara wannan kurakurai guda biyu. Za mu yi ta maimaita su don a gyara, domin karatun da muke so muke riƙa mana tasiri, yan uwa. Muna fuskanta wani ƙalubale mara kyau. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a aladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ka gane, Allah ka yafe man. Allah Ubangiji ka mana wato gamdakatar. Wannan Qur'ani, Allah ya sa ya zama gata, ya zama ceto a gare mu nan. To, akwai Malam Umar, limamin masallacin Fesiri, an masa rasuwa. Ah, na to waye rasu na? To, ya Malam Umar, limami na kamsu salawa nan, Malam Umar mai sallar magariba da isha, shine aka yi masa rasuwa na ƴan uwarsa, ya aiko a sa ta cikin addu'a. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, da dukkan mamatanmu, marigayenmu, iyayenmu da malamanmu da abokan arzikinmu, Allah ya gafarta masu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan wata da muke ciki, muna tawassuli, duk abin da muke na alkhairi Allah ya karɓa mana, Allah ya sa, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Masu neman addu'o'i, Allah ka fi mu sanin bukatunsu, Allah ka biya masu na alkhairi, ka biya masu na shari, ka canza zuwa ga alkhairi. Allah ka tsare mu da dukkan fitintinu na fili da na ɓoye. Masu neman mu da alkhairi, Allah ka danka alkhairi a hannunsu. Masu neman mu da shari, Allah ka shirya da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.